Uwa ne ni, uwa ne ni.
Na'am.
Kin san abin da yasa na kira ki?
A'a.
Wai waye saurayin ki a garin nan?
Saurayi na kuma?
Eh, saurayin ki. To ishiru ma ne. Ba sai kin gaya min ba. Na dala.
Wani dala?
Na dala ne nawa.
Lalle. Allah ya kiyaye. Ni wallahi da na san akan wannan maganar za kira ni fa da gaskiya ban zo ba. Ya za ki ce min wannan dala? Ha ba.
Me dalilin haka? Haba uwa ne ni. Abin arziki nake son in haɗa. Na dala ai ɗana ne.
A'a, ni wallahi gaskiya ba na son wannan dala. Kan ma ki kare min zance wannan dala ko an ga miki ni ma neman kan ake da ni.
To shi kenan. Yanzu dai tun da ke kin ƙi, wataƙila kunya kike ji ba za ki faɗa ba. To zan je wajen mahaifinki in nemi iri a ba mu.
To ai bari ki ji in gaya miki, mahaifina ba shine zai min zaman aure ba, kuma shi ai mahaifina yana da hankali ba kamar ke ba ne da baki da hankali.
Ni ce ban da hankali? Ni kike gaya wa wannan mummunan kalamu uwa ni ni?
Dan haka ma kamar ki je wani wurin.
To wannan in ma in an aure ta ba a huta ba. In ma ba aure ta ba ba a huta ba. Wannan an aure ta ma ni ai duka za ta rufe ni da shi. Ina wani lallashinta ina tattashinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma zan je wajen mahaifin nata. In Allah ya da ba abin da ya fi ƙarfin Allah ya fi ƙarfin komai. Kuma za mu haɗa ki da Allah. A a a a.